من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi na Dutsen Tanshi, domin ci gaba da gabatar da karatu da muke gabatarwa cikin littafin Aqidatut Tauhid. Bayan hutu da muka yi na sallar lahiya, muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da muka yi. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Yau insha Allah ta'ala an dawo bakin daga kuma an dawo bakin aiki. Insha Allah za mu tashi kan fasali na shida, al-faslu sadis, a cikin wannan littafi mai taken Aqidatut Tauhid. Kuma sai abin yayi musadafa, za mu tashi ne daidai kan babin da malam yayi magana akan al-hukmu bi ghairi ma anzalallah, yin hukunci da abin da ba shine Allah ya saukar ba hukuncinsa a musulunci. Kuma sai gashi ina tsammanin jiya ne Democracy Day ai, rana da aka ware domin demokradiyya ko yayi musadafa da al-hukmu bi ghairi ma anzalallah. Me hukuncin yin hukunci da abin da Allah ba shi ya saukar ba? Tafiya ƙarƙashin tsari irin na demokradiyya ko diktatoriya ko shiyu'iyya, communism da sauransu. Duk waɗannan abubuwan suna da alaka da karatun da za mu yi a yau insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai. Kamar yadda muke faɗa, aƙidar mu, matsayar mu shine demokradiyya daban, siyasa daban. Ya kamata ka san wannan, demokradiyya daban, siyasa daban. Saboda haka siyasa wani abu ne mai cin zaman gashin kansa. Demokradiyya wani abu ne wanda aka canja masa suna, aka masa suna siyasa domin wani abu na daban da amfani da mental conquest wajen yada shi. Amma tsarin siyasa daban, tsarin demokradiyya daban. Ina fata an gane. So kai tsaye demokradiyya kafirci ne, kuma duk wani musulmi ana so ya ɗauki tsarin demokradiyya ya shiga cikinta, kamar irin tsarin da ka samu kanka a jeji, babu inda ka iya, yunwa zai yi ajalinka, sai ka samu mushe sai ka ci. Saboda mun samu kanmu ne a cikin demokradiyya a matsayinta ta mushe, babu yadda muka iya. Da zarar ranar da muka samu daman fita a cikinta ba tare da zub da jinin wani musulmi da kuma tada hankalin da zai sa zama a cikinta ɗin fitinan ba zai ƙare ba, kuma tada hankalin zai tashi, sannan za a maimaita irin abin da aka maimaita ta a Maiduguri na mutuwar mutane bila adadin mahaddata Alkur'ani mai girma, jefa al'umma cikin bala'i da masifa, wato ainihin kashe musulmai su da miliyan 1 da wani abu, raba su da gidajensu, talauta su. Matukar muka kauce ma irin wannan tsarin, babu shakka dole mu kawar da demokradiyya mu kawo musulunci. Ina ba ta an gane wannan kenan. Amma in dai akwai wayannan mafasid din, To dole ne mu kalle ta da inda muke kallanta a yanzu, mu kuma ebe ta a matsayin mun rasa ruwan wanka sai mu yi da ruwan kwata. Saboda ita ɗoyin demokradiyya ya fi ɗoyin kwata, saboda ba tsarin Allah ba ne. Ina fata an gane. Amma wannan bai ba da lasisi wa matasa kuma su fito su yi fito na fito da mene, da gwamnatin demokradiyyar da suka san ba su da ƙarfin da za su iya kauda ita ba. Sannan ɓarnar da za a shiga, an gwada ɓarnan an gani, Boko Haram sun jarraba, kuma har yanzu muna cikin bala'i su ba mu warke ba. Haka ne? To kenan ashe irin abin da kake tunani, irin tunanin jagoran zaɓe haramun kenan na Suleja, Muhammad bin Muhammad. Irin wannan tunanin tunani ne na dabbanci wanda ba zai kai al'ummar Najeriya zuwa ga tudun nasira ba. Ina ba ta an gane. Saboda haka dole ne matasa su tsaya tsaf su fahimci abin da kyau. Yayin da aka samu kai a irin wannan yanayi, ina mafita? Biyo mu ilimi ya baka mafita. Kuma shin tsarin da ake tafiya a Najeriya na wannan zaluncin shi demokradiyyar ne? Kuma sannan irin tsarin da ake tafiyarwa, su kansu Turawan sun yarda da irin wannan tsarin da ake mana a Najeriya? Insha Allah ta'ala wannan shine abin da za mu tattauna a yau. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Allah kuma ya samu wanye lafiya. Mu fara da cikin littafi. Malam ya kawo ya ce al-faslu sadis, fasali na shida. Fasali ne magana akan al-hukmu bi ghairi ma anzalallah. Yin hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Ayi maka hukunci da irin abin da Allah bai saukar da shi ba. Yana ɗaukan gibi biyu ne, ko in ce yana ɗaukan hanya biyu. An yi maka hukunci da abin da Allah bai saukar ba, kana so, kai tsaye kai kafiri ne. Ina ba ta an gane. An maka hukunci da abin da Allah bai saukar ba, baka so, sannan baka da ikon hana kanka. San ma ce aka kawo maka daga high court. Ka ki zuwa a wulaƙanta ka, kuma sannan baka isa ka ce ba za a maka hukunci da wannan ba. Yanzu kai ba kafiri ba ne. Da haka yanzu dole ka tsaya gaban me? Gaban chief judge, ko dole ka tsaya gaban me? Gaban justice, gaban alkali ya maka mene? Ya maka hukunci da irin hukuncin da Allah bai saukar ba, amma a zuciyarka baka so. Wannan kenan zai ba da dama da nuna wa al'umman musulmi nukuta a lokacin da muke da kotuna na shari'ar musulunci, yayin da aka maka wani laifi, to kotun shari'ar musulunci ya kamata ka kai a matsayin ka nawa na musulmi, a maka hukunci da irin tsarin musuluncinka. Su kuma kotunan musulunci hakki ne a kansu ya zama alƙalin ba jahili ba ne, ya zama alƙalin ba tsarin bibiyan son zuciyan abin da gwamnati take so yake yi ba. Domin kuwa dole ne alƙali ya zama wa, ya zama malami, ya zama mai ilimi, ba ya zama kawai shikenan dan daɗin son zama a kujera da kuma wani al'amura da ya shafi siyasa da alfarma ta kawo shi wajen ba, ya zo yana hukunci wa mutane da jahilci bisa abin da bai sani ba. To a yayin da ya zama da wannan ya faru, to hakki ne akan kowane musulmi ya tashi kai ƙara ya kai ina? Matukan akwai shari'a court, akwai shari'a court of appeal, lan ya fi cancanta ka kai ƙaranka, ba ina ba, ba wancan kotunan ba. Ina fata an gane wannan kenan. Sai malam ya ce, yana daga cikin tsari min muqtadal iman, yana daga cikin abin da yake kunshe yake tafiye akan batun imani billahi da Allah ta'ala maɗaukaki wa ibadatihi da kuma wato ainihin bauta masa ga bayinsa su yi imani da shi a mafi kyawun imani, shine al-khudu'u li hukmihi, sai sun sunkuya wa hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunci akai sai sun yadda sun mika wuya. Warida bi shar'ihi, sai sun yadda da shari'an Allah, ita ce shari'a. Sai sun yadda lokacin da shari'a ta ce idan miji ya mutu ya bar yara, za a ɗauki kaso biyu a ba wa namiji, za a ɗauki kaso ɗaya a ba wa mace. Sai sun yadda wannan abun haka yake kuma shine adalci. Kafin tukuna kake zama cikakken musulmi. In kaga an tauye haƙƙin mace, to kai kafiri ne.
Saboda hukuncin Allah ne. Ruju ila kitabihi, dole ne a matsayinka na musulmi ka koma zuwa ga littafin Allah, wa rasulihi, ka koma zuwa ga sunnan manzon Allah, inda al-ikhtilafi, a lokacin da aka samu saɓani da kai. Ka tashi zaka kai ƙara, ka kai da dama hukunci da mene? Da Qur'ani da hadisi. An gane? Fil aqwal, a cikin maganganu, cikin maganganunka na yau da gobe, cikin maganganunka na yau da gobe idan aka samu saɓani, ko cikin al'amuranku na yau da gobe sai kuka samu saɓani akan wani abu, to ku maida shi zuwa ga Allah da manzansa, shine littafin Allah da hadisin manzon Allah. Wa fil aqaid, a lokacin da kuka samu saɓani a aqida, a maida aqidan zuwa gawa? Zuwa ga Allah da manzansa. Wa fil khusumat, lokacin da kuka samu matsala da musu, to ku koma zuwa ga Allah da manzansa. Ina ba ta gane. Wa fid dima, lokacin da wane ya zubda jinin wane ko aka zubda jinin wasu, to a koma zuwa ga Allah da manzansa. Wal amwal, dukiya, lokacin da za a yi kason dukiya na gado, wane ya ci hakkin wane, za a karɓa masa, wane bai fidda zakka ba, ya kamata ya cire, to a koma zuwa ga littafin Allah da bini da hadisan manzon Allah. Wasa'idul huquq, da sauran hukunce hukunce da hakkoki na yau da gobe. Fa inna Allah huwal hakam, domin Allah madaukakin sarki shine mai hukunci, wa ilaihi alhukmu, kuma shine idan yayi hukunci, idan ya zar in ya faɗi ga hukuncin da in aka yi hukuncin, to hukuncin adalci ne. Wannan dalilin ya saka a daidai wannan wajen ina so zan yi kira kuma haɗi da gyara da nasiha, musamman zuwa ga wato ainihin maganar da ake jinginawa zuwa ga gwamnatin ƙasar Nijar, ko musamman zuwa ga abin da ya faru a Agadas na dakatar da wasu malamai guda uku da aka yi masu karantarwa zuwa ga sunna akan wani taro na bid'a da ake yin sa duk shekara mai suna Biyano. Biyano shine sanadin da ya jawo aka dakatar da Ibn Hazm. Taron Biyano da wasu matasa suka koka akai shine sanadin da yasa aka dakatar da wani malami mai suna Malam Bukuta da Malam Kamalu Sani, kamar yadda BBC Hausa ta faɗa. Wa ma adraka ma Biyano, menene wannan taron Biyano da kake jin ake faɗa? Taron Biyano wanda su mutanen Agada suke magana, wasu matasa suke batu akan cewa Malam Ibn Hazmin wai ya saka wasu yara sun yi magana akan abun, saboda haka suka yi karansa. Alhalin yaran da an kira su an zauna da su sun tabbatar da ba su suka sa ba, ba shi ya sa su ba, suna da haƙƙi su yi magana. Kai mu ma akan wannan taron muna da haƙƙi mu yi magana, saboda an jingina shi zuwa ga addini. Taro ne wanda ake yin sa a ƙasar Agadas, kamar yadda Sultan Umaru Ibrahim Sultan Umaru Ibrahim Umar yayi ishara akan matsayin taron a taron da aka yi na 2021 da 2022, cewa yake yi taron Biyano taro ne wanda sukan yi shi a bayan sallar lahiya daga 7 ga wata har izuwa ranar Tasu'a, wanda a wannan ranar za a ta gabatar da bukukuwa. Idan aka ce ranar Tasu'a ne, za a fita a cikin gari maza, wani ɗan gari ya tabbatar min da hadda mata ake tafiya. Za a je a kwana a wajen gari. Idan an kwana a wajen gari, a ranar da ake dawowa washi gari ranar 10, za a tsinko takandan dabino a shigo gari da shi a matsayin wai ana tuna ranar da Annabi ya shigo Madina. Kaga yana da alaka da mu kenan. Dan idan ka taba Annabi to ka shigo babin, ba lalle sai kana Nijar ba. Yawa. Saboda haka kenan kaga sun jingina shi da ranar mene? Ranar Tasu'a. A daidai lokacin da ranar Tasu'a ranar ne na bakin ciki masuwa wa 'yan Shi'a, su kuma mutanen Biyano na ƙasar Agadas su rana ne na farin ciki a wajensu, da holewa da rawa da kaɗe-kaɗe da mene da wato ainihin shaye-shaye ga masu shaye-shaye, da masu zinace-zinace ga masu zinar. Akwai cakuduwa tsakanin maza da mata. To kaga tabbas ya tabbata taro ne na bid'a.
Kamar yadda a da a ƙasar Hausa a nan muke da ranar cika ciki. Ka san alhamdulillah malaman sunna sun yaƙi cika ciki a ƙasar Hausa, yanzu babu ita. Yanzu ka tambayi yaro ɗan shekara 15 ya gaya maka ne ya cika ciki, ita dauro bai sani ba. Amma shekaru 30 baya fa, taron cika ciki dafe-dafe ake yi da gashe-gashe, ana cin abinci, ana holewa, ana taka rawa, matasa suna boris a bakin hanya. To irin wannan taron haka yake, shine taron biyano. To idan kai tambaya shine ulama'u sharri na ƙasar Nijar wanda suka je suka hada abin da suka hada, suka sa aka dakatar da wannan malaman, shin malaman sunna ba su da hakkin su yi magana kan wannan abu? Suna da haƙƙi, saboda abu ne da aka jingina shi zuwa ga addini. Bi gaddin nazar akan cewa idan al'adar mutanen Agadas su yi wannan taron, to su sani fa musulunci ya bayyana kafin bayyanan Agadas. Wannan kenan. Saboda haka idan ka zo ka ce yau kana wani taro a Najeriya da sunan Hausawa, ka jingina shi zuwa ga addinin musulunci, to sai mun kalubalance ka. Ba ruwanmu da kai ba Haushe ne, ba ruwanmu da kai ba Adare ne, ba ruwanmu da kai ba Gombe ne, ba ruwanmu da kai wane ne. A'a, yakfina kawai ka jingina shi da musulunci da zaka kawo wajen. Kamar yadda lokacin da suka je kwamsariya aka buƙaci a zo a zauna da su da malamai, kuma sai suka fara fabuhita, suka fara watsewa. Batu ne da ilimi. Malamai sun ce wannan taron ba addini ba ne, kada a jingina shi zuwa ga addini. Kai matashi dan sharholiya, dan son a taba mata ranan biyano, ka zo ka kawo ƙara, an ce to tunda addini ne to zo mu zauna, a buɗe littafi ka kawo inda yake. Sai ka buɗe, daura hannunmu akan inda aka ce a yi biyano ranar me, ranar tasuwa. Shine magana da ake yi. Abin da na fahimta a cikin matsalar shine matsala ce ta al'ada. Suna magana kan cewa wai malamai suna faɗa da al'ada. Eh, malamai dole su faɗa da al'ada ya ci karo da musulunci, kuma aka jingina zuwa ga addini. Dan shi malami baya faɗa da al'ada ne in ba a jingina shi zuwa ga addini ba, kuma ba ce addini ba ne. Wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i ash-sharif lam yuhad. Musulunci baya faɗa da al'ada ne in ya kasance al'ada bai ci karo da musulunci ba. Matukar al'ada ya taba musulunci, to musulunci ne faɗa da shi. Annabi ya zo mana, ku mutanen Agadas ku ji tsoron Allah da kuke tara mutane a ranar Tasu'a da Ashura. Annabi ya zo Madina ya tarar da mutane suna wasu tarurruka, yace Allah ya canja muku taron da kuke yin zuwa ga taro so biyu a shekara, shine taron lahiya da taron me, sallan azumi. Shi kadai ne taro a musulunci. Taron biyano ba addini ba ne. Taron biyano in al'ada ne, a matsayin ku na musulmai ku bashi. Idan kuma kuna so ku tsarkake shi a matsayin ku na musulmai, ku yi taron ku irin na al'ada, ba ku jingina shi zuwa ga addini ba, to a taron biyano a daina kaɗe-kaɗe, dan kiɗa haramun ne. A taron biyano a daina cakuduwa tsakanin maza da mata, dan cakuduwa tsakanin maza da mata haramun ne, daidai yake da taron yawon maulidi na iya shege da iskanci. Ina fata an gane. A taron biyano a daina zuwa da al'adun da musulunci ya faɗa da su na bori da tsafe-tsafe. Wani ya fito yana cewa wai a ranar ne aka zo aka tare annabi daga ya shigo Madina ana tsara albadaru alaina. Wa ya gaya maka an yi wa annabi waƙar da albadaru alaina tabbatacce ne? Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Yana cikin khurafatu tarikh ne wannan. So saboda haka kiran da nake so za mu yi da nasiha zuwa ga sarakuna da kuma shugabanni da wannan ƙasa tamu, ko in ce ƙasar da take maƙwabtaka da mu, dan Nijar Najeriya abu guda ne, shine su ji tsoron Allah a daidai lokacin da Nijar ta samu kanta cikin wani irin hali. Demokradiyya ta zo da tsananin wato ainihin zaluncinta, Allah madaukakin sarki ya taimake su aka kauda ita, gwamnatin soja ta hau. To kada gwamnatin soja ta jawa kanta bala'i ta hanyar hana malamai masu kira zuwa ga sunna da tauhidi karantarwa, dan Allah zai jarabce su. Ina jin tsoro wa gwamnatin Nijar kamar yadda nake jin tsoro wa gwamnatin Burkina Faso da ta kama Malam Ibrahim Kindo. Dan kama malaman sunna bala'i ne, masifa ne, tashin hankali ne ga gwamnati, ga kuma bala'i ne wa duniya gaba ɗaya. Kuma wallahi ba wanda ya taba kama wani malami da sunna bisa wani abu wanda yake bayi da hakki akai face wallahi tallahi sai ya ga aya. Idan kana musu akan haka, ka tambayi SSG, former SSG na Bauchi, tambaye shi ya baka labari. Ka Tambaye shi ya baka labari. Ka tambayi kwamishinan gidan ruwa ya baka labari. Tambaye shi ya baka labari. Ka tambayi tsohon alkali na shari'a a Fakot na Bauchi akan taba malamin sunna mai karantar da addini, yaya ƙarshen mutum yake dawowa. Fas'al bihi khabira. Tambaya a baka labari. Saboda haka mafi girman kuskure da sarakunan ƙasar Nijar da su yi, mafi girman kuskure da gwamnatin ƙasar Nijar da ta yi shine tsara malaman sunna da suke hana, suke tace addinin musulunci a raba shi da munanan al'adu, suke fada da ƴan bori, suke fada da tsubbu, a hana su karantar da tauhidi, kuma a ce ƙasa za ta zauna lafiya. Wallahi wannan yaudarar kai. Yawa. Kuma a gefe guda nake so in ba da shawari wa malamai, saboda waɗanda ake magana akan sun turo sun dakatar, ƙarƙashin su aka dakatar su ne wai wani forum ne na malamai. Na rantse maka da Allah, tunda aka fara, tunda musulunci ya bayyana, malamai suke karantar da sunna, ba a taɓa forum na malamai ya zama alkhairi wa malamai ba. Forum da kake kallon sa na malamai, da ce wai wannan ulama'u wane ne, forum ne na malamai yana hada su, wallahi bai zuwa da alkhairi. Kuma kaɗan daga cikin sharrinsa kenan, malaman da suke rubabbu ne su sun narke sai su dinga karɓan kuɗi. Malaman da suke na Allah ne su kuma in suka yi zafi sai a danne su da forum ɗin, hana su karantarwa. Kuma abin da ya faru kenan. Abin da ya faru kenan. Saboda haka shi yasa mu kaga forum na kowane irin forum ne, in dai na malamai ne, wallahi mu mata saki 80, ba mu ba ita. Ka je ka karantar tsakaninka da Allah. Imamu Abu Hanifa da Imamu da shi da Imamu Malik kusan zamani guda suka yi, amma tsakanin su ba forum da take hada su. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal zamani guda suka yi. Ahmad bin Hanbal ɗalibi Imamu Shafi'i na, amma babu forum da take hada su. Me yasa? Saboda kowa ya je ya karantar da sunna kawai. Wannan shine daidai. To wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin sharrin forum kenan na malamai. Shine malamai masu karantar da sunna a shaƙe su, waɗanda kuma ba addini ba ne a gaban su, su kuma mene? Su a sake musu mene? Mara. Kuma dama ba damuwar su ne addini ya ci gaba ba. Su ba a dama su ulama'ud daula, ulama'ud daula, ulama'u gwamnati, su ba ruwansu da wannan abu. Yawa, ko jama'a su rayu ko kar su rayu, su ba ruwansu. Ko a zalunce ku ko kar a zalunce ku, wannan duk baya cikin lissafin su. Su dai za a yi idan shekara ya zo sunan su ya shiga cikin masu tafiya aikin haji. Iyakar ta kenan, za a je wa ƙasa ne addu'a, dan kuɗin da ake bayar na guziri ya ajiye a gidansa ya canja gida. Iya matsalar su kenan. To saboda haka wallahi ina ba da shawari wa malaman ƙasar Nijar, forum na malamai sharrin sa yafi alherin sa yawa. Malaman sunna su ebe kansu daga ciki. Ku zauna ku karantar da sunna tsakaninku da Allah, ku dogara ga Allah. Ƙasar Nijar ƙasa ce wacce musulunci ya jima a cikinta. Akwai malamai masu ɗumbin tarihi wanda suka yi faɗa da bokanci da bori. Ba yadda za a ce malamin sunna ya karantar da sunna za a sa masa takunkumi, amma ɗan bori kuma na da daman ya fito ya zo ya yi tsafi a tsakiyar waje ba bai ce masa dambi. Alhalin kuma kowa ya san bori haramun ne. Malaman tsubbu suna tsubbace tsubbacen su ba wanda ya taka musu mulki, amma malamin sunna shine mene? Shine za a ce an sa masa takunkumi akan karantarwa. Wannan babu shakka yana cikin abubuwan da ke fusata Allah. Allah sai ya saukar da bala'i a cikin ƙasa. Allah ya kiyaye. Shigen irin wannan shine kusan abin da yake faruwa a Burkina Faso. Izuwa yanzu babu wani abu wanda ya fita a gwamnatance wanda gwamnatin Burkina Faso ta yi ishara akai ga dalilin da yasa ta kama Sheikh Kindo daga cikin malaman sunna masu motsi, masu karantar da sunna. Babu wani dalili mai ƙarfi. To kaga wannan shi ke jawo masifa wa ƙasa, shi ke jawo tashin hankali wa ƙasa, kama malaman sunna masu karantarwa. To saboda haka ya kamata waɗannan ƙasashe guda biyu wanda Allah madaukakin sarki ya sa suka karɓi ƴancin su daga hannun Turawa suka kafa gwamnati na soja, to su ji tsoron Allah, su sake malaman sunna su karantar da sunna. Wannan ƙasar ta Allah ne. Kuma Allah madaukakin sarki ba zai taɓa bari ka kama malaman da suke kira zuwa ga Allah kuma bai jarabce ka ba. Kamar yadda muka faɗa, ka tambaya ka ji lokacin da Hamana a jihar Bauchi da yake daƙiƙi ne shi, kaga ai ya mutu ya bar wane, sai ya bar Fir'auna da mene? Da tashin hankali. Lokacin da ake gaya masa kalla Kalla, kalla, bai ji ba, sai da Hama da ya tunzura shi ya zo ya mutu ya bashi da kaya a kai. Yanzu ga Fir'auna can yana nan ya bugi can, ba gabar ba yamma, la ilaha ula'i wa la ila. Fadawa kuma daga wanda ake inviting a gidan ina, daga wanda ake inviting a High Court, sai wanda ake inviting a CMC, sai wanda mene EFCC take jira a minitin ya kare su riƙe shi. To haka ne. Yawa, yadda ka kai bawan Allah, ko kuma yadda kake ganin cewa ka kai malamin Allah prison saboda tauhidi, to da ikon Allah kai kuma za a kai ka saboda sata. Haka abin yake. Yawa, yadda ka manna wa malami na Allah wanted, to kai kuma da ikon Allah za a manna maka wanted na sata. Haka abin yake. Saboda haka ku iya kanku, ina faɗa da babban murya, wallahi tallahi, ranka ta kaf 'yan siyasan duniya, hususan 'yan siyasan Najeriya, yawa, da sauran masu mulki gaba ɗaya, ku shafa wa kanku ruwan sanyi akan malaman sunna. Ku bar su su karantar da sunna, kowa ya je yi subject ɗin gabansa, shine kawai. Yawa, amma idan ba haka ba, wallahi zaka tona wa kanka ramin da in ka shiga fitansa zai ma wahala. Allah ya sawake. Wannan shine kira na zuwa ga wato ainihin shugabanni da sarakuna na ƙasar Nijar, da kuma nasihan mu zuwa gare su. Su kuma malaman sharri na ƙasar Nijar wanda suka yi kutun kutun, malaman bid'a kenan, dillalan sharri, jakadun kazafi, saboda Ibnu Hazmin ya tsaya musu a wuya, ya tsaya musu a wuya, sun rasa yadda za su yi da shi. Dan ba asali akan maganar biyano ba ne. In magana kan biyano ne, ai yayi karatuttuka a baya, kuma ba shi kadai ne malami da yayi magana kan biyano ba. A'a, akwai abin da yake yi na fada da shirka, da tabbatar da sunna, da fada da aqidun Shehu Tijjani da Inyasi, Bulus da Timoti na wannan zamanin. Wannan aƙidun da yake faɗa da su shine ake cewa wai yana zagin malamai, wai yana zagin waliyai. Waye waliyi? Shehu Tijjani ne waliyin? Dan 419 ɗin? Waye waliyin? Barawo? Barawo ne waliyin? Eh, waliyin barayi kenan. Shine. Waye waliyin? Shehu Tijjani shine waliyin? Ha ba mala. Shehu Inyasi shine zaka kalla ka ce waliyi ne? Ta ina? Matsafi? Fasiki shine waliyin? Saboda haka ku sake maran malaman sunna su karantar da sunna, wanda ya iya Allah ya wanki, shine kawai. Iyakar magana kenan. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice shine saƙon da namu isar daidai wannan bagire din. Bala ya ce fa inna Allah huwal hakam wa ilayhi al-hukm. Allah shine mai hukunci, kuma duk hukuncin da Allah ya saukar aka yi to adalci ne. Fa yajibu alal hukam, saboda ya zama wajibi akan masu hukunci ayyakumu bima anzalallah, su yi hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa yajibu alal ra'iyya, ya zama wajibi ga waɗanda ake wa hukunci ay yatahakamu ila ma anzalallahu fi kitabihi, su nemi tsa musu hukunci da abin da Allah ya saukar a littafinsa, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah ya faɗa fi haqqil wulati, akan haƙƙin jagorori. Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah na muku munni ku bayar da amanoni wa ma'abota su. Wa idza hakamtum bainan nas, idan da ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Wa qala fi haqqir ra'iyya, Allah ya faɗa haƙƙin waɗanda ake wa hukunci. Yace ya ayyuhal ladina amanu, kun da kuka imani, ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi biyayya wa Allah da manzansa. Fa in tanaza wa ulul amri minkum, da jagorori a cikin ku. Fa in tanazatum fi shay'in, idan kuka samu saɓani akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, kuma da wannan abun zuwa ga Allah da manzansa. In kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Sai Allah ya ce zalika khairun, wannan shi yafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shine wanda yafi wato aini mafi kyawun makoma, wanda idan kuka aikata haka a duniya da lahira za ku samu makoma mai kyau. Wannan aya tana magana akan duk abin da ya faru a mayar zuwa ga Qur'ani da mene? Da hadisi. Malai ce summa bayyana annahu la yashbi'u al-iman, sai malam ya bayyana, sai Allah madaukakin sarki ya bayani akan cewa imani baya haɗuwa ma at-tahakkumi ila ghairi ma anzalallah, tare da yin hukunci da abin da Allah bai saukar ba.
Ka ce kana da imani kuma ka yarda ka yi imani, kana so wai a ba hukunci da abin da Allah bai saukar ba, to baka da imani. Faqala ta'ala, Allah ya ce, alam tara, Allah ya ce baka ga ba wannan menene? Usulubi ne na al-inkar. Allah ya ce baka ga ilal ladina yaz'umuna, akan waɗanda suke raya, annahum amanu, cewa sun yi imani da Allah, bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar kafin kai. Amma tattare da haka, yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna so a musu hukunci da dagutu. Kaji abin suna an shanye sharadi da me suna so. Sai mutum yana so yake zama kafiri. Idan baya so an kaka ba masa ne ba, shi ba kafiri ba ne. Wannan karatun ne shugaban yan zaɓe haramun na Suleja bai gane ba. Wa qad umiru, Allah ya ce alalin an musu umurni, an yakfuru bihi, su kafirce ma wallan dagutun. Kuma wallahi mun kafirce masa, wallahi mun kafirce wa constitution din Nigeria, mun kafirce masa. Amma baka da ikon ka ce mu kafirai ne saboda an kakaba mana. Bamu da ikon da za mu kafa wata kotu mu ce ga ta nan ta mana da Qur'ani, bamu da wannan ikon. Amma ga shari'a court of appeal, ga shari'a Upper Court, ga shari'a commission, ga Hizba commission da sauransu. Duk je za a kamanta maka da irin abin da daidai shari'an ta zo maka da shi gwargwadon iko. Sai Allah ya ce wa yuridu shaytan, yuriduna yatahakamu ila tagut kana wa qad umiru ay yakfuru bihi wa yuridu shaytan, shi shaytan yana so ay yudillahum dalalan ba'ida, ya batar da su bata wanda yake mai nisan gaske. Yana sharadi da zai mai da mutum kafiri shine mene? Sai an samu yana son yin abu, sai ka kudurce constitution yafi me, yafi Qur'ani tukunna kafin kake zama kafiri. In baka kudurce ba, an kakaba ba inda ka iya wannan kuma na daban. An gane wannan? Wannan kenan. Yace Allah madaukakin sarki ya sake cewa fala wa rabbika, Allah ya ce ka gaya musu da wato ainihin ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum, sai sun sanya ka mai hukunci akan abin da ya faru a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, in kai hukunci kuma kar su samu wani sartsi, wani damuwa akan hukuncin da ka musu, in ma kade da cikin hukuncin da kai, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. To a nan ne sai su zama cikakkun musulmai. Lokacin da aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin da ya yanke akan kaza, kake ganin ga wani abu na constitution shi yafi cancanta ya jagoranci mutane ba wanda ba, to ka zama kafiri. Fa nafa subhanahu yafiyan mu'akkadan bil qasmi, sai Allah ya kora wannan korewa na rantsuwa. Al-iman amma lam yatahakam ila rasul, ya kora imani ga wanda ya da hukuncin da aka masa ba na annabi ba, wa yarda bi hukumi, yadda da hukuncin, wa yusallim lahu, har sai ya bi ka wuya ga hukuncin. In ba ka ba shi kafiri ne. Kama annahu hakama bi kufril wulati, kama yadda Allah ya yanke hukunci da kafircewan jagorori, alladhina la yahkumuna bima anzalallah, wanda ba sa yin hukunci da abin da Allah ya saukar, wa bi zulmihim, da kuma irin zaluncin su, wa fiskihim, da fasikancin su. Qala ta'ala, Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, Allah ya ce duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafiruna, babu shakka wannan kafiri ne. To kaji sai Allah ya sake cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wannan azzalumi ne. Sai Allah ya sake cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiquna, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba shi fasiki ne. Daki daki so nawa? Wannan ya gwada maka maratib na mene, na kafirta wanda yayi, wanda aka masa hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, ba ɗaya ba ne. Wanda ya yadda ya imani ya itikadi ya yadda wannan daidai ne, ya kafirta. Wanda ya karɓi abun ya bar na musulunci ya zama azzalumi. Wanda ya hukuncin sannan kuma ya kakaba ma wani wanda shi bai yarda da shi ba, shi ma kuma bai yarda abun ba, amma dai ba inda ya iya, ya zama fasiki, yana cikin ma'asi idan da jahilci. To ya za ka yi ka zo ka haɗa abin da suke rabe, ka haɗa su a waje guda? Me yasa?
Dole shine jahilcin masu aqidan baya na Boko Haram, kuma jahilcin na Suleja kenan, shugaban yanwa yan zaɓe haramun na yanzu. Ina fata an gane. Mu je sai malai ya ce wala budda min al-hukmi bima anzalallah, dole ne mutum ya hukunci da abin da Allah ya saukar, wa tahakkumu ilayhi, kuma a masa hukunci da wannan abin, fi jami'i mawaridin niza, a duk lokacin da aka samu wani waje na saɓani, fil aqwal, a magana ne, al ijtihadiyya, wanda aka yi da ijtihadi bainal ulama, tsakanin malamai, fala yuqbalu minha illa ma dalla alayhi alkitab was sunnah, baya halatta ka karɓi wani abu sai abin da Qur'ani da hadisi ya ishara akai, bila ghairi ta'assubin, ba tare da kabilanci irin ta kungiyanci ba, li mazhabin, ko wata mazhaba ba, kace sai Malikiya ne za ta daura mu akan daidai, ko Hanbaliya, ko Hanafiya, ko Shafi'iya, ko Auza'iya, ko Sauriya. A'a, wala tahayyuzin li imamin, ko ta'assubanci da kabilanci da wani malami ba, kace sai abin da malamin ka ya faɗa, komai ya faɗa daidai ne. A'a malam, malamin ka zai iya kuskure, sai ka masa addu'a inda ya kuskure, inda yake daidai ka ɗauka. Sheikh Jafar zai iya kuskure, zai iya daidai, yana da kurakurai ma, wasu ma shi ya gyara da kansa, Allah ya masa rahama. Albani Zaria zai iya kuskure, zai iya daidai. Dr. Idris zai iya kuskure, zai iya daidai. Inda ya kuskure za mu masa addu'a Allah ya yafe masa, inda ya daidai za mu ce mene? Zamu riƙe, mu tsaya tsayuwan daka akai. Dole shi ne gidan Ahlus Sunna. Amma ka ce kai ga wani malamin ka shi komi daidai ne yake kai, ah malam, to ka sauka, ka sauka shalla kai ba ka zama Ahlus Sunna amma muta'assibi, mutahayyizi da malamin sa. Ina ba ta an gane. Yawa, amma Allah bai daura maka dolan dole abin da malamin ka yi na daidai ko yayi na kuskure sai ka zo ka masa raddi ba. In kai ba za ka iya ba, sai ka bar majallin. Ka san kuskure ne, shi har ya rasu Allah bai sa ya gane kuskure ba ne. To aka zo ana masa raddi akan abun, sai ka zo kai banga banga wa abun. Ah, wala kuma ya saba wa kiran Ahlus Sunna, saboda ai Allah bai ba turo shi ba, ba wahayi yake masa ba malamin ka. An gane? Yawa, to aka zo ana gyara akan abin da malamin ka yayi na alkitabu was sunna akan aqida, a to wannan ba a daga wa malamin ka kafa, sai ka bari a masa raddi, ka masa addu'a Allah ya yafe masa, shikenan. Amma akan far'iyat ba, li kulli mu'allifin ta'lifuhu, akan far'iyat ba kulliyat na aqida ba. Ba lalle dole sai malamin ka ya ɗauki malam, masalan malamin ka yana mazhaban Hanafiya, wannan malamin na mazhaban Malikiya, sai ka ce wai dole sai a dawo da malamin ka kan mazhaban Hanafiya. A malam, wannan kuma ba adalci ba ne. An gane wannan? Saboda far'iyat ne ba aqaid ba ne. So da yawa malaman suna ba sa samun saɓani akan mene? Akan aqida. Akan far'iyat ne ake yawan samun saɓani akan su. To abin da suka samu saɓani akai, ko suka yi kuskure, ko suka yi zafi a inda babu zafi, to sai mu yi addu'a Allah ya yafe musu. Daidai din su kuma sai mu karɓa. An gane wannan? Wannan shine tafiyar sunna ta gaskiya da gaskiya kenan. Ba a ta'assubanci ko tahayyuzanci da wani malami guda ɗaya. An gane wannan? Kowa zai iya daidai kuma kowa zai iya wato ainihin kuskure. Kowa za iya karɓa nasa kuma kowa za iya ajiye masa nashi. Haka abin yake. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Malam sai ya ce wa fil murafa'at wal khusumat, haka a yayin lokacin da kai ƙara a wani kotu, kai da kai ƙara da wanda ya kai ƙara ya kamata muku hukunci ne da abin da Allah ya saukar. Wal khusumat, lokacin da kuka yi musu, to haka nan ma musayyan da kuka ya kamata muku hukunci da mene? Da abin da Allah ya saukar. Fi sa'iril huquq, da kuma sauran haƙoƙi. La fil ahwali shakhsiyya, haka ma kan ahwali shakhsiyya, shika, daurin aure, su ne ahwali shakhsiyya da sauransu, mirasi, rabon gado, duk abu hukunci da abin da Allah ya saukar. An gane? Kama malam ya ce ba wai kawai ahwali shakhsiyya ne kawai za a zo a aure sai a ce to a zo masallaci, a rabon gado a ce a zo masallaci, amma akan abin da ya shafi haƙƙi ne yau da gobe sai a ce a musulunci baya cikin wannan, a je kotu na high court. A'a, ku zo kotun musulunci abu. An gane wannan? Malai ya ce kama fi ba'd duwal, ba kamar yadda yake faruwa sauran ƙasashe ba, allati tantasibu ila islam, wanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci. Bai islam kullu la yatajazza, domin musulunci shi bai ɗaya ne, baya rabuwa. Qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa, ya ku wanda kuka imani ku shiga musulunci baki ɗaya. Allah ya sake cewa afatu'minuna bi ba'd alkitab, za ku imani da wani sashi na littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafirce ma wani sashi. Ku babu shakka duk wanda ya aikata haka kaskanci ne zai ci masa a nan gidan duniya.
Wannan bayanai da muka yi zai kai mu zuwa ga wato ainihin sanin alhukumu bi ghairi ma anzalallah. Amma kafin nan akwai wani littafi wanda na zo da shi mai suna Alhukumu bi ghairi ma anzalallah. Za mu yi karatu a cikin sa, amma kafin nan barin warware mas'alar da ta shafi batu akan wato ainihin democracy da siyasa. Abu ne wanda ake cakuɗa su. Kun san an samu matsala da rudani akan matasa a Najeriya a baya. Aka ruɗa mutane ta hanyar da gwandama da aka yi yaƙi, aka zo aka ga an kashe adadi masu yawa, matasa da yawa sun rasa rayukansu. Wasu suka fahimci wannan ba tafiyar musulunci ba ne, ta'addanci ne, sai suka bar tafiya. Amma har a yanzu kana iya samun wanda aka ruɗe su da sunan musulunci cewa suna faɗa da democracy ne ko suna faɗa ne siyasa ba addini ba ne. A'a, siyasa daban, democracy daban. Ina fata an gane. Mu fara da magana akan siyasa. Akwai wannan littafin mai suna Madarikun Nazar, Madarikun Nazar fi Siyasati bayna at-tatbiqat ash-shar'iyya wal infi'alat al-hamasiyya. Mai wannan littafin yayi ƙoƙari matuƙa sosai wajen tantance abin da ya kamata mutum musulmi ya tsaya akai dangane da siyasa da kuma demokradiyya. A cikin wannan littafin, a shafi na 176, yayi bayani yake cewa ma'ana as-siyasa, menene ma'anan siyasa lughatan? Sai ce hiyal qiyamu ala shay bima yuslihu, shine a tsaya akan wani abu tsayuwa da kyau ta hanyar da za a samu gyara. Wannan shine siyasa. Ina fata an gane. Wannan ya sha bamban da definition na democracy. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka shi yasa a baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da wato ainihin Imam al-Bukhari ya rawaito da yake cewa kana banu Isra'il yasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance waɗanda suke jagoranta su su ne annabawansu. Kenan kaga asalin siyasa ta taho ne daga mamba'in me? Annabawa. To me siyasa a musulunci? Kafin mu je kan democracy kuma. Siyasa a musulunci ya ce wa amma al-ma'ana ash-shar'i, ma'ana na shari'a in aka ce siyasa shine fa siyasatu shar'iyya hiya tadbiru shu'unil amma, shine juya dukkanin wani al'amari na bai ɗaya a cikin ƙasa lidaular islamiyya wa daular musulunci. Ina fata an gane. Bima yakfulu tahqiqil masalih, da abin da zai ɗauki nauyin daura abin da ya dace, wa raf'il madar, da kuma kawar da wato ainihin cutarwa. Saboda haka a siyasar musulunci ne ba za a bari a kashe ka ba. A siyasar musulunci ne ba za a bar dan bandit ya motsa ba. A siyasar musulunci ne ba da bar dan zanga zanga ya fito bakin hanya ba. A siyasar musulunci ne kuma za a tsaya tsayuwar daka sai an muku adalci. In kuka ce kuna son abu, ko da abun an duba aka ga ba zai dace da soyayyen wasu a cikin ƙasa ba, to za a yi. In kuka ce kuna son abu bai saba wa shari'a ba, to hakki ne shugaba ya zauna ya duba al'amarin. Ba wai abin da kuka ce kuna so sai shugaban ya ƙi ba, wanda ba kwa so kuma sai ya zo ya muku, kuma sai a ce democracy ba ne. Za mu zo wannan gaba. A Najeriya kenan ake wannan. Ka san ita Najeriya ba ta democracy, ba ta siyasan, ba ta dictatorship din, ba ta kuma communism din. Abinda shugabannin suke yi suna ɗaukan abin da ya yi musu ne. Yawa, in ka samu mara imani sai ya ebo gurguzu, gurguzanci shi yake a jihansa. Idan ka samu shugaba, shugaban ƙasa ne, sai ya ebo dictatoriya sai ya saka a nan, sai ya ɗabo wani yanki na demokradiyya sai ya manna. Shi baya cewa demokradiyya ke, sai ya ga ku tashin hankali, sai ce a'a, ai democracy ya ba ku dama ku faɗa abin da kuke so. In kuka fito kuka faɗa abin da kuke so kuma sai a lallaba a kama ku. Sannan kuma ga ƴan bandit nan suna kashe ku, suna zina da matan ku, su kuma me? Su kuma suna yaɗa su, kuma ba kama su ba. Kai kuma ka fito kai magana akan me? Akan siyasa, abin da ake yi, ko wani shugaba azzalumi ne, yayi zalunci, kace azzalumi ne, sai a fito sai a kama ka. Wannan ita ce Najeriya. Haka ne? Allah ya sauke. Mimma la yata'adda hudud shari'a wa usuliha al-kulliyya, cikin abubuwan da ba a ƙetare asali na musulunci. Siyasa, in aka ce siyasa, to duk wani tsari ne wanda baya ƙetare mene? Shari'ar musulunci. Wa in lam yattafiq wa aqwal al-a'imma al-mujtahidin, koda kuwa wato ainihin ba samu dacewan magana na wato ainihin malamai ba wayanda suke ishadi akan wannan abu ba. A taƙaice abin da nake so Ku wato ainihin fahimta a nan shine, menene abin da yake na siyasa a shari'a? Shine duk abin da zai gyara rayuwar mutane su ji daɗi, ƙasa ta zauna lafiya, a zauna a yi shari'ar musulunci, a yi bautan Allah, a kuma yi mene, a kuma yi rayuwa mai daɗi. Wannan shine siyasa. Wannan abin da zai tabbatar maka da shi shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a littafin da ya rubuta mai suna As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya ya kawo wannan bayanin, wanda sharhin Muhammad bin Salih al-Usaimi babu laifi mu karanta kaɗan kafin mu je gaba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo bayani akan haka da yake cewa a wannan littafi mai sharhin Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimi, littafin As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya. Ka dubi karatun da muke yi yanzu, wai kuma dan duk wannan abin da zaka zauna ka karanta, mu ba sai mun karanta as-siyasatu shar'iyya, mu zo mu karanta as-saqafa siyasa al-amma. Amma duk da haka wai wani jahili ya daga hannu ya ce wai bai kamata malamai su dinga sa baki a siyasa ba. Kai kana ganin akwai littattafai ire-iren wannan sama da 500 akan siyasa, sama da 500, kuma ka ce wai ba mu kai mu buɗe baki mu yi magana kan siyasa ba. To ba mu yi magana ba, wai zai yi? Jahili? Eh, a ba kai kuwa, ai ba kai adalci wa kanka ba. Ke yasa kaga kowane shugaba warai warai muke kallon sa. Yawa, ido biyu da fitila mai hasken gaske muke kallon ka, saboda duk wani fir'aunancin da zaka yi an gama yi a baya, duk yana rubuce, mun sani, mun karanta, mun gani. Maimaitawa kawai zaka yi, baka yi saka zo da bakon abu ba. Wallahi shine gashi a Alqur'ani, gashi a littattafai daban-daban, kawai ya rage ne kayi karatu kawai ka riska. Ina fata an gane wannan kenan. A cikin wannan littafin a shafi na 50 sai ya ce, ya kawo wani bayani da ya ce fal maqsudul wajib bil wilayat, abinda ake nufi na wajibi ga sauran jahohi da waɗanda suke jagorantar jahohi shine, ko ƙasa wanda yake jagorantar ƙasa, islahuddin shine gyara addini. Islahuddin shine gyara addini, al-khalq na halittu, allazi mata fatahum khasiru khusranan mubinan, ta hanyar da duk lokacin da mutane suka rasa gyara akan addinin su, to sun yi asara, asara mai girma. Walam yanfa'uhum ma na'imu bihi fi dunya, abinda duk suka samu na ni'ima na duniya wallahi ba zai amfane su ba. A lokacin da aka zo ake magana duk ta gomashin demokradiyya, mu duk wani shirmenta, duk kafircin da ke cikinta, da duk dukiyar da za a samu, manufar mu na farko menene? Addinin mu na gaba da komai. Ina fata an gane wannan kenan. Sai ya ce abu na biyu shine wa islahu ma la yaqumu din illa bihi min amri dunyahu, da kuma gyaran abinda wato ainihin rayuwa baya yiwuwa sai da shi, shine al'amuran yau da gobe, harkan kasuwanci da sauransu, dukkan musulunci ya shiga, yana nan a ciki. To dan Allah ka duba wannan rubutu, an yi shi sama da shekara 700. Yau wani ya zo ya bayyana cewa bai kamata ka shiga kai magana ba. Eh, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin sai ya ce idan al-maqsudu shay'ani, yace abin da ake nufi da wannan magana abubuwa guda biyu ne. Abu na farko islahuddin, addini ya kyautatu a zauna lafiya, wa islahu ma la yaqumu ad-din illa bihi, da gyaran abin da addini baya yiwuwa sai da shi, min amri duniya, irin na al'amarin duniya, shine ya za ku yi ku tara kuɗi, ya za ku yi ku yi kasuwanci, ya za ku yi ku yi noma, ya za ku yi wato kayan masarufi yayi arha, ya za a yi mai ta yi arha da sauransu. Wannan fa shine siyasa da musulunci. Kun kore shi, kun hana kristoci, kun musu katanga su tsaya a fahimtar da su asalin siyasar musulunci. Ya lura da haƙƙinsu. Annabi ya zauna da ahlin zimma a garinsa, kafiran amana. Annabi ya hana ma a kashe su. Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani, Sheikhul Islam, littafi yayi guda sukutum mai suna mene? Wato ainihin ahlul zimma, kitabu ahlul zimma. Amma yau kristoci an ɗauki wani wasu abubuwa na gaba da jahilci an daura su akai. Wannan shine siyasar musulunci, in baka sani ba a sanar da kai. Ina fata an gane. To sai mu dawo kuma siyasar me? Siyasar tasu ta democracy ko? Sai mu ji me suke nufi da shi. Siyasar democracy, wanda a jiya aka yi democracy ne ko? Yadda ake magana akan tagomashin democracy daban take a Najeriya ma duka ƙarya ne.
Right ɗin da ake magana akan ta da sauransu, duk wayannan ƙarya ne, babu su. Saboda su 'yan demokradiyya ɗin suna cewa democracy is a system of government where power is vested in the people. Suna cewa democracy wai tsari ne wanda gwamnati take tafiyar da shi domin a samu rayuwan al'umma yayi kyau, ya kasance to the people, for the people, by the people, of the people. Haka ne? Ash-sha'bu lish-sha'b. Wai kuna da dama ku sa baki akan duk abin da aka ce za a yi magana. Amma a Najeriya, idan ka duba pillars ɗin democracy a Najeriya, tana aiki? Pillars ɗin democracy wasu abubuwa ne guda biyu, wasu abubuwa guda uku kai, da suke kafuwa da su, da suke cewa akwai majority rule and minority rights. Majority su suke ruling ɗin abin da ya kamata a majalisa, minority kuma suna da right. Shin minority people a Nigeria suna da right? Majority people a Nigeria ba su fito muka ce ba ma bukatan a ɗage mana subsidy ba, an dawo da shi? ‘Yan majalisunmu ba su yi magana ba? Ya ji? Kenan democracy yake yi shi? Wannan shine abin da muke faɗawa su kansu masu faɗa da democracy ɗin da waɗanda suke ce suna democracy. Ba democracy ma ake a Najeriya ba, gurguzanci ake a Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin pillars, arkanul democracy. Shine abu na farko, akwai mene? Majority rule and minority rights. Rukuninta na biyu, akwai rule of law. Rule of law ɗin nan ya ba da.